Ya san mala'ika ba zai kawo kanshi ba sai Allah ya aiko shi, ai da ba zai mashi dukan da ya mishi ba. Malam ya ce wannan amsan ya fi daidai a wurina.
نعم، وهو تاويل شيخنا إمام أبي عبد الله المازري.
Ya ce kuma shi ne abin da Imam Abu Abdullahi Mazari ya yarda da shi.
نعم، وقد تأول قديما ابن عائشة.
Ibnu Aisha wani malami ne, shi ma ya yi ɗauki wannan fassara.
وغيره.
Da waninsa.
نعم، على سكه ولدمه. أما قصة سليمان.
Malam ya kisan Annabi Musa dangane da yiwuwan saƙon Allah na annabawa, ƙananan saƙo ko manyan saƙo, ya kuma kawo mana hujjar da ta kare su akan saƙon, domin manyan saƙon wannan ma babu su. Akan ƙananan ne ba a so ƙafan ka ya zame ka danganta manzon Allah da wani abu. Oh, kar ka ji Allah ya ce a fallawa an kalima a sinta lahu. Kar ka ji Allah ya ce a basa wata walle an ja a hula a wa ma yadrika la'allahu yazzakka. Kar ka ɗauki irin waɗannan, irin su Allah ya ce lima azinta lahu, a falla lima azinta lahu, kar ka ɗauke su a matsayin laifi da manzon Allah ya yi, ka danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laifi a wajen Allah. Da za ka samu wani abu wanda yake laifi ne wanda wani annabin Allah ya yi ba manzon Allah ba, kuma aka kira shi laifin ne, ya zama irin wannan kai, to a aljanna a lahira sai ka ci kabilar ku baki ɗaya ba za su shiga wuta ba. A ce wani annabin Allah ya yi laifi ma Allah har Allah ya faɗi laifin, to da za ka yi wannan, to ka kusa zama annabi saboda samun yadda a wajen Allah. Sallolinmu da muke yi da nafilfilinmu da azuminmu da bayar da komai da muke yi, muke ganin muna yi a wajen Allah, abun Allah bai kai tukuncin ibada, bai kai tukuncin ibadan annabawa ba. Kuma misali na nan ma'aiki ya bar mana da yake ce Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum garaban. Yace ku ji tsoron Allah akan sahabbai na, kan ku riƙe su karam, wato abin buga misali akan ashaban manzo Allah. Yace wanda wannan ahadakum, yace da ɗaya a cikin ku anfaqa zai ciyar misla Uhudin zahaban, zinare da ya kai girman dutsen Uhudu, la ya ba zai kai nisfa muddin ahadin, ba zai kai rabin mudu na wani sahabi wajen lada ba. Kai zinare ka baya, kuma zinare ya kai girman dutsen Uhudu. Duk salihan wanda Allah ya kaddara sun je haji, sun je Uhudu, sun ga girman dutsen Uhudu. To da kai za ka je ka ɗauki dutsen Uhudu ka narka ta zama zinare ka bayar kuma don Allah, sannan kuma Allah ya karɓa. Ka san kyauta na da matsala jari ba. Ba bayar wani matsala ba, Allah ya karɓa shi ne matsala. Kana ɗana ta cewa ka kawo, kana nukun kuɗi. In ba ka bayar Allah ya karɓa ko bai karɓa ba ka sani. To ka bayar ka je ka ji da jinalin ka ce Allah ka karɓa ma mana. To ka yi kyauta da dutsen Uhud na zinare kuma Allah ya karɓa, to ladan shi bai kai rabin mudun gero da sahabi ya bayar ba. To shi ke to ina wannan abin ya bayar annabi kuma Annabi Muhammadu, da me za ka kwatanta shi? To saboda haka in ka ji ba Allah na ce wani annabi ya yi kaza ya yi kaza, kake jin addu'a yaran ka ba za ka iya fassara shi sai a matsayin laifi, fassara shi ka wuce. Ka kaɗa ka shari ka ce ya saba ma Allah, za ka gaya musu. Wa ma qissatu Sulaiman.
قصة سليمان.
Kisa Annabi Sulaiman.
وما حكى فيها أهل التفاسير.
Kamar yadda masu tafsiri suka yi wa hikaya.
من ذنبه.
Daga zunubinsa.
وقوله.
Da kuma faɗinsa.
ولقد فتنا سليمان.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا.
نعم. نعم، ومعناه ابتليناه.
Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin bayan da yake iyantawa. Kullum amfanin haɗuwa ‘yan uwa shine su amfanar da juna, ko a duniyance ko a lahirance ko duniya da lahira. Wannan ya fi komi daɗi. Saboda haka mun haɗu ne domin Allah.